Zamantakewa, ilimi mabuɗin rayuwa, ilimi hasken rayuwa. In ba ilimi ba ɗan adam ba za ya ji daɗi ba. Ɗan adam ba za ya ji daɗi ba. Ilimi zamantakewa, hasken rayuwar kowa. In ba ilimi ba ɗan adam ba za ya ji daɗi ba.
Ilimi zamantakewa, hasken rayuwar kowa. In ba ilimi ba ɗan adam ba za ya ji daɗi ba.
Ilimi mabuɗin rayuwa. Ilimi zamantakewa. Kowane fanni a
Matasa masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin ilimi zamantakewa, zango na biyu, kashi na uku, a daidai wannan lokaci. Kamar yadda muka faro muku tarihin fasihi, haziki kuma makirkiri wanda ya amfani da iliminsa ta hanya mai kyau, wato Jelani Aliyu dan jihar Sokoto, wanda shine mutum na farko a duniya wanda ya kirkiri mota da za ta yi tafiya ba tare da man fetur ba, diesel ko kuma kananzir. Ga dai Kamilu dan mutanen Zawa ciki zai dora daga inda muka tsaya.
To an gaishe ki, Zainabu Abu. Mai sauraro, kamar muka alƙawari a makon da ya gabata cewa za mu kawo muryar Jelani Aliyu da kuma muryoyin mashahuran malamai masana da sakatar da shi, wanda kuma suke ƙwararru ne a ɓangaren kirkira da suka bayar gudunmawa ci gaban duniya. Domin cika wannan alƙawari, ga abin da Jelani Aliyu yake faɗa da bakinsa akan da suka sa shi zaɓi wannan fanni na kirkira, da kuma da suka sa ɗauki wannan fanni na amfani da ilimin kimiyya da fasaha domin samar da abubuwan da su amfani al'ummar duniya. To mai sauraro, idan ka shirya, ga muryar Jelani Aliyu da bakinsa, ga kuma abin da yake cewa.
I grew up in Nigeria.
Na girma a babban jihar Sokoto tarayyar Najeriya. Muna kasance mai sha'awar mota tun ina yaro. Haka kuma yan uwana tare da mahaifina masu kasance masu sha'awa irin tawa. Na kasance mai sha'awar zane-zane. Wannan sha'awa tawa ta sa na haɗa fasahar sha'awar zane-zanen da kuma sha'awar motar guri ɗaya. Na yi bincike mai zurfi, na gano cewa babu wani guri ake kiran mota a ƙasar Najeriya da kuma faɗin nahiyar Afirka. Wannan ta sa na ƙara zurfin burina domin ya zama mutum na farko don samar da wata fasaha ta kiran mota da za a yi alfahari da ita a faɗin duniya.
When he arrived in the USA,
To ko ya yi wasu ƙalubale yayin da shi ƙasar Amurka da kuma lokacin da yake karatunsa?
Some challenges.
Hardest thing, I think, was the weather. Especially I came in the middle of January.
Na baro Najeriya a tsakiyar watan Janairu, a lokacin hunturu, zafi yayi zafi.
Nigeria, Sokoto, coming to Michigan, very cold.
Kuma na shigo Michigan ana matsanancin sanyi, wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne. Sannan kuma wani ƙalubalen da na samu a lokacin ina karatu shi duk da kasancewar ɗaliban suna da yawa a wannan fanni, amma ƙalilan ne suke iya hayewa. Shine na ga ya dace ni ma na jajirce domin ya zame mini ƙalubale.
Despite these challenges,
Wannan ƙalubale da Jelani Aliyu ya fuskanta sai da ya bar tarihin da ba za a manta da shi ba, da kuma yabo daga malamansa da kuma ɗalibai 'yan uwansa.
Farfesa Carl Olson, babban mai kula da rubuce-rubuce na kirkirar Jelani Aliyu, ga abin da yake cewa dangane da abin da ba a iya mantawa da su ba akan Jelani Aliyu.
I found Jelani exceptionally gifted as a designer.
Farfesa Carl ya ce, na samu Jelani Aliyu da wata baiwa ta musamman da babu irin ta, domin ya ɗauka da wato a cikin ɗalibansa, musamman ma a yaren Ingilishi. Mafi yawancin ɗaliban da Jelani Aliyu ya karatu da su Amurkawa ne, amma a cewar Farfesa Carl ya fi su iya Turanci sakamakon wannan fasaha ta sarrafa harshen Ingilishi da Jelani ke ita.
Gave him the title Poet Laureate
Na kira shi da Poet Laureate wani lokacin zai gabatar da wata makala na binciken yana da inganci da kuma zai fahimta.
not only were his But his verbal presentation were exceptional.
Babu kamar sa a cikin ɗalibaina.
I mean, the best I have ever had from any student.
William Porter babban farfesa ne a fannin ƙirƙirar motoci, ko me yake cewa kan wani ɗalibi nasa Jelani Aliyu?
He always asked the question that was the most searching.
Porter ya ce Jelani Aliyu ya kasance ɗalibi ne wanda ya fice wajen yin tambayoyi masu ma'ana
Questions like,
wanda za su haifar da tunani da kuma nazari kafin amsa su.
Building, can we assume that it's in 1910? And
Tambayoyin Jelani ba su huce ba yayin da aka ce masa wannan gini an yi shi a shekara ta 1910.
1910 buildings allow me to identify?
Sai kaji ya ce, ta yaya, da wani alamomi za mu gane cewa wannan gini an samar da shi ta a wancan shekaru, saɓanin sauran ɗalibai waɗansu ba irin waɗannan tambayoyi suke yi ba.
A lokacin da ya gama karatunsa, sai General Motors suka ɗauke shi aiki, wanda zai dinga ƙirƙiro musu motoci. A yau yana daga cikin fitattu waɗanda suka ƙera mota a duniyar mu ta yau. Fasaharsa da kimiyyarsa da kuma ƙirƙirarsa ta samo asali ne tun yana arewacin Najeriya.
You know, car design, because it takes quite a while come up with the concept, between that and the time it hits the road, it takes a while, so we're always dealing with the future.
Jelani Aliyu ya ce, ƙirƙirar mota yana ɗaukar
And I personally, grown up in Africa, I take a lot of my inspiration from nature.
Tun Ubangiji, hakan yakan ba shi
I try to pull from that and put it into my designs. For example, you know, when you look at planet Earth, you see that we live on a truly magical planet. It's a gigantic orb of light hurtling through space. Everywhere we look around us, we're surrounded by wonders of our natural world. From the tiny leaf, only fractions of a millimeter thick, and yet highly efficient factory, to the amazing sea rays that glide within the deep waters of the Atlantic. Planet Earth is a perfect balance of beauty and practicality. So I reach into nature, take my inspiration, learn from it, and I apply it to car design.
Ilimi ne mai bai ɗan adam sutura mai amfani.
Ilimi zamantakewa.
Mu tashi matasa mu ilimin koyon kowane fanni.
Ilimi zamantakewa.
Kuma ƙyale zaman banza, kuma ƙyale ruɗin shaiɗani.
Ilimi zamantakewa.
Ilimi ne gatan rayuwa jama'a na yono ne.
Ilimi zamantakewa.
Ilimi ne mai babban zani ko ba da majanye ba. Ilimi zamantakewa, ba mu kirkiri ƙarya ba. Ba mu kirkiri ƙarya ba. Ilimi zamantakewa.
Recently,
A kwana-kwanan nan ne ya zama shine wanda ya jagoranci wanda suka ƙirƙiro mota mai amfani da hasken lantarki, wato Chevrolet Volt, ɗaya daga cikin manyan kamfanin da suke ƙera motoci a duniya, suke ganin ba za a samu mota kamar ta ba.
From General Motors' point of view, the Volt
Zuwan fasahar samar da mota Volt ya zama abin alfahari ga kamfanin General Motors, wasu ganin cewa ya zama musu wani a a faɗin duniya. Wannan ta sa sun ba masu ƙirƙira dama a cikin kamfanin da ƙasashen duniya domin samar da samfurin wannan mota da za a ƙera ta. An kawo samfurin ƙirƙira na wannan mota daban-daban sama da 200 da ko'ina har da ƙasar Germany, amma a ƙarshe na Jelani aka ɗauka domin shi ne fi kowanne inganci.
Jelani's design.
Despite his achievements,
Duk da kasancewa ya samu nasarori a rayuwarsa, har gobe ya sa Najeriya a zuciyarsa, tunaninsa shine Najeriya. Abin da ya fi damunsa shine yadda wasu ƙasashen duniya suke kallon Najeriya a matsayin ƙasar da ba ta da inganci.
In life, everything has its positives and And you can find something wrong with any community, with any part of the world.
A rayuwa kuma ka gani
And it's not right to really talk about negative about Nigeria,
saboda alheran da Najeriya ta samar wa duniya ya fi illolin da ake hangen tana da su. Wannan dalili ya sa na sha kulatin ɓangaro da irin hangen da ake 'yan Najeriya. Domin na san dukkan 'yan Najeriya mutane ne masu kaifin basira kuma masu taimakawa ci gaban duniya.
Nigerians
A ko'ina 'yan Najeriya sun ba da gudunmawa, musamman masu taimakawa wurin ci gaban arzikin duniya. Sun taka rawar gani gurin haɓaka arzikin ƙasar Amurka da sauran ƙasashen suke zagaye da duniya. Wannan ta sa bana damuwa dukkan abubuwan da ake faɗa, ban damu da su ba, kawai ni dai ina harkokin suka shafe ni. Wannan ta sa a koyaushe nake tunanin ci gaba da kuma faɗaɗa tunanina domin samar da abubuwan da za su amfani al'umma.
Today,
A yau, Jelani Aliyu ya cimma burinsa na abin da yake buƙata ya zama a duniya. Ya ba wa matasan Najeriya shawara wanda suke da hangen kawo sauyi ko zama kamar sa a duniya.
There's so much potential in Nigeria.
Akwai damammaki da yawa a Najeriya, amma duk da haka al'ummar ƙasar na fita ƙasashen ƙetare domin su ba da gudunmawarsu wurin gina waɗannan ƙasashe. Kira na nan gurin shine da mu da muke ƙasashen wajen da kuma suke a Najeriya, idan ka ƙasar Najeriya ƙasa ce mai cike da mutane masu ilimi da kaifin fasahar ƙirƙira wanda za su iya ba da gudunmawa wurin gina wannan ƙasa tamu. Da na san Najeriya ƙasa ce take da damammaki masu ɗimbin yawa. Zo mu haɗa kawunan mu domin mu gina Najeriya ta zama ƙasar da babu kamar ta a duniya. Shawara ta gare ku matasa, kar ku zamto masu nuna karaya ko kasala a duk lokacin da kuke yunƙurin yin wani abu. Ku ninka ƙoƙarin ku, ko da an ce muku ba zai yiwu ba, kar ku dakata mutane, ku ci gaba da ƙoƙarin ku domin samar da wannan abu da kuke niyya.
It reminds me of
Wannan ya tuna mun a baya lokacin da ɗan makaranta, yayin suke ce mini dan me nake da sha'awar karatun ƙirƙirar motoci bayan a ƙasar Najeriya ba a samar da motoci, dukkan wani abu mai sauƙi ne, babu abin da ba zai yiwu ba. Bai kamata mu rinƙa raina wani yunkuri ko tunanin wani mutum ba da yake da hangen samar da wani abu, domin komai zai iya samuwa. Ba daidai ba ne ga mutane su dinga raina tunanin yayin da ya zo da hangen samar da wani abu na cigaban al'umma, su dinga ganin wani abun ba zai yiwu ba. Komai mai sauƙi ne, in an biya a sannu za a samar da shi. Ya zama wajibi a duk lokacin da ga wani ɗan ƙaramin yaro ya taso da fasaharsa ta ƙoƙarin ƙirƙirar wani abu, ya kamata iyaye da sauran al'umma su dafa masa domin ganin ya cimma wannan muradi nasa. Zai haifar da babban nasara ga shi kansa da al'ummarsa da kuma duniya baki ɗaya. A duk lokacin da wani tunani na samar da wani abu zai amfani al'umma, ci gaba da rinka ƙoƙarin ka na ganin samuwar wannan abu.
Wannan kaɗan kenan daga tarihin Jelani Aliyu da irin gudunmawar da ya bayar. Jelani Aliyu ya samu manyan kyaututtukan karramawa a duniya wanda ba su da adadi, sannan kuma ya samu lambar karramawa a ƙasarsa Najeriya ta MFR, wato Member of Federal Republic. Jelani Aliyu ya halarci manyan taruka na masana a duniya wanda shi yake zama zakara. Filin shirin ilimi zamantakewa yana kira ga matasa, musamman namu na arewa, da ku tashi ku nemi ilimi, sannan kuma ku yi amfani da kwakwalwarku, ku guji shawarwarin bara gurbi, ku nesanta kanku daga masu cewa ilimi ba shi da amfani, ba shi da amfani, ba shi da muhimmanci. Domin wannan magana ba haka take ba, domin ilimi yana da amfani kuma yana da muhimmanci. Saboda haka matashi da matashiya, mu yaye wa kanmu duhu, mu nemi ilimi. Shi dai ilimi zamantakewa ne. Matasa, ku yi koyi da Jelani Aliyu Sokoto, ku yi ƙoƙari kar ku zo duniya a banza ku koma a banza. Ku tabbatar kun samar da wani abu wanda ko bayan ranku za a rinka tunawa da ku na alkhairi. Kun aiko mana dubban sakonnin da bamu karanta ba, wasu kuma mun karanta. Saboda haka za ku ci gaba da turo mana saƙonni a wannan shiri na ilimi zamantakewa domin ci gaba da karanto muku ra'ayoyin. Dandalin tallafawa matasa da wanzar da zaman lafiya don ci gaban ƙasar mu Najeriya su ne silar hanyar kawo muku wannan shiri na ilimi zamantakewa.
To da fatan za ku ci gaba sauraron shirin ilimi zamantakewa a wannan tasha mai albarka a kowane mako daidai wannan lokaci, domin muna buƙatar sauraron naku domin karɓar ra'ayoyinku da shawarwarinku a cikin shirin na ilimi zamantakewa. Ga masu sha'awar bayyana ra'ayoyinsu a cikin shirin ilimi zamantakewa, za ku iya neman mu ta shafukan sada zumunci kamar haka: Facebook Ilimi Zamantakewa, Twitter @IlimiZamantakewa. Domin sauraron shirin kai tsaye yayin da ake gabatar da shi, sai ku neme mu a www.wazobiafm.com. Ga masu sha'awar sauraron shirin bayan an kammala jin sa, sai ku neme mu a itmm-iyantama.com kuma www.dandalintallafawamatasa.ning.com. Domin akwai sakonnin ku ta lambar waya ko kuma WhatsApp, sai ku aiko ta 08095267788, 08095267788. Haka kuma za ku yi rubutun wani sakonnin ra'ayoyinku ta wayar hannu a 08098438488, wato 08098438488. Haka kuma za ku riske ma WhatsApp ta wannan lamba. Domin tura sakonninku ta mails, sai ku neme ma email kamar haka: dandalin tallafawa matasa@gmail.com ko kuma ilimi zamantakewa@gmail.com. To a nan ne muke karkare muku shirin na ilimi zamantakewa zango na biyu kashi na farko tare da abokiyar aiki na
Zainab Abdulrahman Muhammad.
Kamilu Saminu zuwa cike cewa da ku a mako na gaba.
Ilimi zamantakewa, ilimi zamantakewa, amfanin ilimi aiki da shi hanyar ka gano.